المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهاب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يو أصبر 17 ga watan Zulqa'da shekara ta 1437 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 20 ga watan 8 shekara ta 2016 miladiya. Babul wala'u liman a'taq wa mirathul laqit. Wa qala Umar al-laqit hurrun. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن الحكم عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت: اشتريت بريرة، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اشتريها فإن الولاء لمن أعتق. وأهدي لها شاة فقال: هو لها صدقة ولنا هدية. قال الحكم: وكان زوجها هر. وقول الحكم مرسل. وقال ابن عباس: رأيته عبدا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba ku buɗe wannan ba. A gashi nan mun koma hutu, babban hutu kenan tunda aka koma Ramadan. Akwai wasu matsalolin da suke cikin babin gado wanda suke buƙata sake nanzara a kansu. Shine ya ce babu alwala liman atak, shi kuma ya ce wa mirasu laqit. Alwala liman ataka mun yi wannan bayanin da yawa. Mirasu laqit, yaron wanda aka since shi, mutum da aka since shi, ba san babansa ba, ba san iyayensa ba ko ɗaya, she mutum ya riƙe shi har ya girma. Tun ya mutu ba shi da kowa, wa zai gaje shi? Shi na abin da ake faɗa nan. Ko shi ma ya haihu amma ya mutu, dan kuma lokacin dan ba wani abu ne har dan kuma zai zama girma, ya yi girma, shi kuma ya mutu ba kowa, wa zai gada? Lakit wanda aka sintuwa, dan sintuwa. Kaga a jininmu ana fayyace wasu abubuwa ne wanda kowane bani Adam zai shu'ur, zai ji cewa shi ma mutum ne, ji cewa shi ma mutum ne, an since shi. To amma a kula da shi yana da haƙƙi a cikin musulunci, a doke shi mutum shi ma. To malamai, Buhari bai kawo hadisi ko ɗaya akan wannan babin ba. Shi ya ce, shi Umar ya ce alaqit hur, ya ce shi wanda aka since shi, kar wanda ya since shi madi shi bawa. Na fata kuna gane wannan, ba za a madi shi bawa ba. Shi sa ba dalilin da ce Annabi Yusuf bawa ne. Na fata gane, Annabi Yusuf ba bawa ba ne, sintansa aka yi, aka sadda shi hanyar bawa, amma Allah bai yarda ya zama bawan ba, shi ya koma huru yadda yake, saboda annabi ne. Wanda suka since suke so su mai da shi bawa, Har sun je sun sar da shi. To amma hikiman Allah, wanda suke sayansa ma ba su mai da shi bawa ba. To shi ne ajininmu shi ne mu riƙe cewa wanda aka since shi ɗa ne, bayan da za a yi a ce i zama bawa. To inda da ne, ta ya za a yi gadonsa? To a bisa maganganun malamai dai suna gan cewa tun da ɗa ne, kai da ka since shi ka kula da shi, shi dai ma wasiti, shi dai maka wasiti yayin da ya bar duniya. Amma ya mutu, dukiyansa na baitmal musulmi ne. Baitmal musulmi za ka yi in ba shi da 'ya'ya. Amma inda ya haifa 'ya'ya, dama dukiyan 'ya'yansa su gada tun da ɗa ne. Amma shi kuma ya ga yana da dukiya, zai bar duniya, ba wanda zai gaje shi, zai iya cewa kai da kake kula da shi, kai da ka tosaya masa, baki ɗaya gadon naka ne. Zai bar wasiti, amma ba za ka gaje shi ba da hanyar cewa bawa ne ka yanta shi. Wannan shine hanyar raji. Ma'anan shi zai iya baka wasiti tunda baka cin gadonsa, baka wasiti, amma bai bar wasiti ba, to ya bar duniya, to wannan dukiyansa na baitulmal musulmi ne tunda ba shi da kowa. Amma yana da kowa, dole su za su ci gadonsa. Na fata kun gane. To ya kawo zancen hadisi Barira, mun yi wannan, ba shi da alaka da wannan abun. Shi ka koma can kuma hadisin don muna so babu iza aslama ala yadai. Na'am.
قوله: باب إذا أسلم على يديه. وكان الحسن لا يرى له ولاية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الولاء لمن أعتق. ويذكر عن تميم الداري رفعه قال: هو أولى الناس بمحياه ومماته. واختلفوا في صحة هذا الخبر. قال
To ai an gama kenan ko? Yake cewa babu iza aslama ala yadai. Mutum ne musulunta annunka. Shugaba, ku ji wannan. Mutum ya je ya musulunta da mutum, shi wanda ka musulunta da shi, shi ya bar duniya, duk danginsa ba wanda suka musulunta. Ku gane karatu yana da muhimmanci. Mutum ba ma guje da shi ka musulunta da shi na nunka, to ba wanda ya musulunta a cikin danginsa, la yayansa la zuriyansa, ko ba shi da dama, shi ya zo ya mutu, ga dukiya annunsa, kuma dangin da ka san ba wanda ya musulunta, kuma dama dangi wanda ba su musulunta ba za su ci gadonka ba. To wa zai ci gadonsa? Shi na abin da ake magana na wanda zai ci gadonsa waye? Shi babu iza aslama ala yadai. Ike cewa mutum da ya musulunta annu mutum, wa zai ci gadonsa? To an yi bayani da yawa kan wannan. She ke cewa Hassan Basari ke cewa la yara lahu wilaya. Hassan Basari ya ce ba yanda za a yi a ce wanda ya musulunta annunka ka zama kama kai ne ka yanta shi ka gaje shi, in ya mutu bai bar kowa ba. Dan wanka ne musulmi, shi ma a hada shi kama wanda aka sinta, amma ba dama ka gaje shi. Ma'ana shi ma musulmi ne kamar kowa, ya mutu a sa dukiyansa a baitmal. Ya musulunta a gunka, za a iya cewa wala'anka ne, wanda haka ake kira magabata. In ka duba dangin Buhari, sha ce yana da wala akan wasu kabilu daga Larabawa. Wannan wala ba na yanci ba ko bawa, a'a, iyayen suka musulunta annunsu. Magabata suna da wannan. Mutum da iyayenka sun musulunta annunsu ana kira walinka. Ma'ana ina da wani ni'ima gunka wanda sun ya shiga da ka a musulunci, amma ba walintaka na bawa ba. To shi na Hassan Basari yake cewa wala yara lahu wilaya, ya ce ba wilayan da za a faɗa wilaya na zancen gado babu shi, ba zai kasance ba. Hassan Basari ne ya faɗa wannan, na fatan gane.
To amma qala Nabi sallallahu alaihi wasallam alwala liman atak, ya ce dalilin na kore wancan, Hassan Basri na cewa abin da yasa na kore, manzo Allah ya kayyada shi, ya ce alwala'u liman atak, walintaka shi wanda ya yanci, ya yanta wani, ya yanta bawa. Wannan kuma ba yancinsa kayi ba, ba zuwa ne musulunta kana da lada abin da kayi, amma da ne kamar kowa, ba dama ka yanta shi, ba dama ka ci gadonsa. Wa yuzkar an Tamim Dar rafa'ahu qala huwa aula nasi bi mahayahu wa mamatihi. Abin da yasa nake so in koma kenan, kalmar yuzkar ina daga cikin abin da ya zo sigar tamrid a cikin Buhari. Ikan yi a samu irin waɗannan lafzin bai inganta ba. Inda Buhari ya ce yuzkar wakila zai bashi da tabbas, wannan hadisin sanadin zai iya zama da'ifi don baya cikin macinin sanadi. Shi ce yuzkar an ce an Tamim Dari. Tamim Dari mutum Falastin ne a lokacin ƙasar Yaman. Ya musulunta, ina da kisa mai kyau a cikin hijirar manzala, yana cikin 8 zuwa 9. Shi Tamim Dari ina da hadisai mashahurai, sahabi ne wanda ake ji da shi. To amma shi Tamim Dari shi ya ruwaito wannan hadisin. To wanda ya ruwaito a gare shi, shi ne ake ligima ko ya ji shi ko bai ji shi a gare shi ba. Amma shi Tamim Dari mutum ne wanda ina daga cikin kasan da ake kira kasan Sham da akwai wani garin da ake kira Babu Lahm, fi batin Lahm, shi ake kira ya ana nasa ce Bani Dar. Bani Dar nan kabila ne wanda ke cikin Bait Lahm. Wani daga cikin Falastin za a gan shi, wani yanki na daga cikin Falastin. To shi aka ce yuzkar na an roko a jisa a gare shi, shi ya ce in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine malamai su talafu fi sihhati hadha khabar, ana sabanin jin wannan hadisin cin ya inganta bai inganta ba, saboda wanda ya ruwaito a gunsa shine Ibn Wahab. Shi aka ce Ibn Wahab shine ya ruwaito wajen Tamim Dari. To sabanin shin shi abin nan Ibn Wahab ya ji labarin a waje Tamim Dari ko bai ji ba. To wannan hadisin ai saɓani a kansa, wai sun da a fashi, kama Imam Khattabi ya ce wannan hadisin da'ifi ne, Imam Tirmidhi ya ce laysa isnadu bi muttasil. Haka ne Imam Ahmad ya ruwaito wajen ya, haka Tirmidhi ya ruwaito wajen ya fada cewa Imam Ahmad ya fada, amma Imam Ahmad ya da'afa hadisin, shi Tirmidhi kuma ya ce laysa bi isnadu muttasil. Na fatan gane. To wanda kuma suka inganta sun ce a'a, akwai tsakanin Ibn Wahab da Tamim Ɗana akwai Kabisa, akwai Kabis wanda shi ya ruwaito wannan hadisin a wajen Tamim Dari. Ala kulli hal, hadisi dai ga manansa, wanda suka da'afa shi suna gan cewa shi abin na Ibn Wahab bai samu Tamim Dari ba. Wasu kuma suka ce akwai Kabisa tsakanin su, wanda ko Yahaya ibn Hamza shi mai ruwaito, Yahaya ibn Hamza wakila ina tafarrada fi bi zikr Kabisa. Shi wancan Yahaya ibn Hamza shi kawai ne ya yi tafarrudi a kansa, shi ya ce a cikin Tamimu Dari da tsakanin shi da a wanda ake kira Ibn Wahab akwai Kabisa, tunda ya tafarrudinsa wasu ba sauraron shi ba. Amma ba haka ba, jisin yana da hanya mai kyau. To abin da yake nufi shi Tamimu Dari, abin da yake cewa huwa aula nasi bi mahayahu wa mamatihi, ya ce mutum da ya yanta ma ya musulunta da mutum, ma'anan ka musulunta da mutum ba ma guje, to huwa aula nasi, kai kafi a wajen al'umma bi mahayahu wa mamatihi, kai za ka ringa taimakawa wanda ya musulunta annanka in ba ma guje ne, kai kake fi, kai ne fiye a wajen mutane, kula da wanda ya musulunta annanka, taimakonsa a rayuwansa da mutuwansa ina tare da kai. Na fata kuna gane wannan karatun. Ba ma guje ne musulunta annanka, ba shi da kowa. To shine Tamim Dari ya ce wannan hadisi marfu'i ne, daga shi shine magana. Amma Tamim Dari ya fade shi ko bai fade shi, ya fade shi.
Raf'insa shine mangana wanda ake saɓani a kai. Huwa aula, kai da ka musulunta da shi, kai na aula cikin al'umma bi mahayahu, kula da rayuwan, taimaka wannan rayuwa wanda ya musulunta annunka. Kuma mamacin ya mutu bashi da kowa, kai ne zaka kula da shi da birne shi da rayuwansa. Allah ya sa kuna gane karatun. Abin da ake nufi, mutum ya musulunta ba zagi za masa ba, buhu mai faci, ba ma guje na asalinsa, kaza ne a ci mutuncinsa. Fiyayyen mutanen musulunta suka yi da manzana sallallahu alaihi wasallam ya zo, waɗannan da ya shiga da su a musulunci su ne auliya'ullahi bayan annabawa a duk duniyan nan. Wanda ya musulunta, duba abin da Tamim Dari ke faɗa, in da hadisin ya tabbata ma, kai da ya musulunta annunka, shi na da haƙƙi a kanka rayuwansa, annunka bayan annu Allah yake, kai zaka kula da rayuwansa da mutuwansa in ba shi da kowa. Kai ka musulunta da shi, amma ba gado zaka ci ba, ba zaka ci gadonsa ba, amma zai iya bari maka wasiti in zai mutu ba kowa. To annan ne mutane ba sa karatu. Kwanaki yan wasu je da'awa, wasu wanda suke can suke cin sarka uku a wajen kauyuka, wanda ba sa karatu, 'yan gargajiya, sukan hana mutanen kirki su auri 'ya'yan wanda suka musulunta. Shana cin mutuncinsu cewa iyayensu maguzawa ne. To kai da aka haife ka cikin musulunci, mai kama wannan musulunci? Har ana kira buhu mai faci, buhu mai faci, ma'ana ba za a aure su ba, ba cikakken buhu ba ne. To kaga yadda musulunci ke fada, huwa aulan nasi bi mahaya wa mamaci. Kai da ya musulunta annunka, in ba shi da kowa kenan, to taimakon shi a rayuwansa, kai da ka shiga da musulunci ka kula da shi. In ya mutu ba kowa, kai zaka nemo likafa ka birne shi, saboda dan wanka na cikin musulunci. Amma yanzu mutum ya al'umma sun lalace mafi yawa, shi su mayar da ajinin asali, amma ba sa aikata asalin. Shi ka ga mutum ina so ya danganta kabilansa, ya danganta zuriyansa zuwa mutanen kirki, wanda wannan kirki musulunci ne ya daga su, babansa ko babanta musulunci ne ya daga su, shi alfahar da asalin, amma ba ya akata ajinin. E za a ga mutum yana alfahar babansa babban alkali ne, babansa babban liman ne, babansa babban mai sarauta ne, yana da asali, na shi ringa alfahar da asalin, amma maki ajini ba ruwansa da ajinin Allah. Ya yarda a jinjina zuwa uban saboda samu wani ɗaukaka, babansa kuma bai samu wannan ɗaukakan shi wannan ajinin. To amma shi ina amfani da asali ne, amma ba amfani da ajinin da ya daga ubansa ko kakansa. Don ba za ka zagi mutum da ya musulunta? Dubayin da Tamim Dari ke faɗa, wanda ya hijira ne ƙarshe rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a jisinsa garanti ina daga cikin ƙarshe rayuwa wanda ya musulunta wajen manzo Allah sallallahu mutum Falastin ne Tamim Dari. Kun sai yana da kissa da yawa cikin ruwayan Muslim. Saboda haka ba dalilin da mutum in ka musulunta da mutum ya mutu ka ci gadonsa, shi dai ya bar maka wasici kamar dan sintuwa. Amma dai na da yaya za su ci gadonsa, ina da yaya za su ci gadonsa, amma yayan su musulunta. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yarisu kafir al muslim wala muslim al kafir. Na ce ku tuna mu wannan maganan, mu bincike mu yi bayani akai. Na ce manyan wasu manyan malamai sun fassara kafirci na nan wurin kafirin da yake yakinka, kafirin da yake yake ka shine muharib. Su ne in dai babanka muharib ne yana yakinka, ya mutu ba za ka ci gadonsa ba, shi kuma ba zai ci gadonka ba. Amma kafirin da baya yakinka, ahli zimma, wasu suna gan cewa za ka ci gadonsa. Amma wannan bincike ne, shi kun samu lokaci mu saya mu karanta magabata mangan da suka ce akan wannan la yarisu kafir a muslim wala muslim kafir. Na yi maku mangana matin da hankalinku baya cikin karatun, ba wanda ya sa ake tambaye ni. Domin yanzu mutanen da yawa suna zaman kasan Turai. Lala kasan Turai an musulunta da mutum bature ne ya musulunta, babansa yana da dukiya, shi babansa ya mutu, shi ka duk wannan ji su gagaya bature zai iya ridda, dukiyan babansa ne.
To ya zaka yi wannan fatawan? Babansa bature, babansa arne ne lamba 1, shi ya musulunta, kuma baban ya mutu ya bar dukiya. Farko abin da za a duba, shin bature a cikin kunnisa akwai gado? In ba gado, dama wasiti suke da shi. Ba bature arnan maguzawan Turai ba sa gado, wasiti ne. To shi ka ce da shi babansa ba shi lafiya, ce masa wasiti. Ba shi zai fara mun wasiti zai yi, saboda an kagan baba, in kagan bature ya doki kuɗin babansa, wasiti ya masa, ba gado ba ne. To shi an fahimci wannan ajinin, in ba ka ba mutum zai yi barna a ƙasashen Turai. Bature babansa yana da dukiya kuma ya musulunta, ya mutu shi ka doki wannan ajinin ka tabbaka kansa. Kafin ka ce kare ci gado, ka tambayi babanka, ku zuriyan ku kuna cin gado? Ba ci gado. To ya gado yake shiga hannunku? Ce wasiti ke fada kafin in mutu. Kagan kafin na da dama baka limamin harami ma kyauta ka karɓa ina na da rai. Ban tana dansa. Na fara kuna gane wannan karatu, ba ku gane kuma dakikancin ku ne, ba abin da ya dame ni.
Salamu alaikum.
Eh.
Kamar shi wannan yau da aka tsince shi malam, kan raine shi a hannunka, ka kai shi makaranta misali, zai yi amfani da sunanka misali a makaranta?
A'a, a'a, a'a.
Ko misali idan ya girma misali za ka iya sa masa kamar.
Eh, da kara ne, in dai na nan ka baka so ka bambanta shi da yayan ya canja, ka canja sunan.
Na'am.
Kar ka bari ko babansa John ne, Abdullahi dan John, ba laifi.
To, na'am.
Amma kar ka yadda ka jinjina zuwa sunanka, an hana wannan. Shi dan an yi shi darura da na makaranta, daga baya ka canja ba laifi. Ka canja shi, wannan kure ne. Eh, kure ne.
Kamar da aka masa kuɗi malam.
Na'am.
Ka gidan sa kamar in ya girma ka iya cin amfaninsa misali ka
Ya zama kama, ya zama shine Tamim Danci ya ce huwa aula nas bi mahaya mamati. Taimakonsa da rayuwa da kula da shi naka ne. Shi kuma zai in yana da dukiya.
girma ya samu hali, in ya girma ɗan sama abin nan shi ma ya taimaka mai.
Eh? Eh, kware kuwa. Shi ne aka ce ma ba wai ana so ka gaje shi hanya kama bawa ne, shi ake hana nan. Amma shi ice na mutu ban da kowa na mika man gadon, ya halata.
Na'am.
Amma kai ka gaje shi dan sintuwa ko wanda ka musunta da shi hanyar kama bawa ne, shi ne ba yarda ba. Amma su da kansu in sun bar wasiti cewa dukiya na ka gaje ni ban da kowa, ya zama naka. Ina sa ku fahimci wannan zancen. Ashe mutum zai iya bar ma wasiti ko baka cin gadon sa ka kwasa. Tun da manzo Allah sallallahu ya hana ne, ya ce me cin gado ba mayar masa wasiti.
Eh, ba shi na'am.
Eh, wanda yake cin gadon ka ba za a bari masa wasiti ba. To ila wasiya liwaris. To amma kai ka riƙe mutum da ya musulunta bashi da kowa, ina da dukiya, to zai iya bar wasiti ka ci gado, ka ci su duka a hanyar wasiti, amma ba ka ci gadon ba domin kai ka musulunta da shi ko ka yanta shi. Amma ba laifi e kira ka maula, shugabana, sayidina, ba laifi. Amma ka ba za ka ce kamar kai ka bawa ne ka yanta shi, yadda mutane suke son girman banza yanzu. Kawai yaro ne kana nan sami yana so ya mai da kai bawa. To wannan ne shari'a ke hanawa. Allah ya sa mu dace.
كلام.
Akramakallahu, kamar wannan shi da bai shiga da mutum ba.
Na'am. Eh?
Kuma gashi ya bar dukiya da yawa. To da aka yi baitul mal ba ga shi an bashi ba.
Waye?
Shi wannan wanda riƙe shi.
A to ai abin da ake gaya maka ba shi da haƙƙi ne cewa ya gaje shi, amma kowace hanya zai bar masa nasa ne.
Kamar kafin da muka yi cikin wannan miras ɗin nan.
Mm.
Manzo Allah kan ɗauki wani wasu jama'a qaum ila qaum.
Yan wansa ne wannan. Amma kai ka ga magana bai tabbata ba ne. Akwai magana kansa ko? Ka karanta yadda aka yi?
A mun dai karanta dai a.
Eh, an karanta, amma sanadin me aka yi? Ba mun karanta shi a nan ba. Ma'ana wanda ya mutu shi ya nemi dangin da suna nan danginsa. Akwai dangi ne wanda ya tashi a wurinsu. Ai wannan ba hana ka aka ce kai ma ba za ka ci gadonsa ba. Kai kana magana wajen mutum, wani mutum ne da ba san shi ba, ina cikin mutane, shi ya mutu. Ai jaman da ya ba su, ai su da baitmal can za su ci. Ai jama'a ya ba su. Garin mutum ne na kawai mutane. Shi ya mutu ba dangi. An ce mutane kawai su ci shi gadonsa. Ai kwanta baitmalin, ai su za su ci baitmalin. An ware wani ici ne, an ware jama'a musulmi da suke tare da shi su za su ci gadonsa. Shi ne baitmalin malam shugaba. To abin da ake so a gaya maka nan, shi wanda ka musulunta da shi ko ka since shi, baka da wani Cin gadonsa cewa kamar bawa ne, amma shi zai iya bar wasici ka ci gadonsa, kuma ba shi da kowa, in ya mutu zaka iya doko gadonsa, kasancewa dan wanka ne na musulunci, amma ba hanyar cewa wai bawa ne ka ci gadonsa. Abin da Buhari ke so ya maka kenan. Allah ya sa kuna gane karatun. Jama'a ya za a yi? To kun gane wannan? Malam Muhammad, kamar kana da bayani da.
Eh, maganar da malam yayi ne ta ɗan da mutum ya riƙa ba zai dangana shi zuwa gare shi ba. Malam, kamar Hausawa a nan yanzu misali ni mahaifina ana ce masa Malam Muhammadu na Malam Inusa. Saboda shi Malam Inusan shi ya riƙe shi tun yana ƙarami. To irin wannan.
Eh, wannan shan canja sai abin da manzon Allah hana ne sallallahu alaihi wasallam. Ba ka sa akwai kara, musamman lokacin da yaro babansa ya mutu, kai ne wani dan wansa ko babansa, za a sa su makaranta sha sa da sunanka don kara nuna yaro wani cewa ya ji wani abu. To in an yi wannan abu sa darura ko za a yi tafiya aka sa sunanka saboda passport ko wani abu, to daga baya a canja a koma kowa ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu inda Allah. Wannan shine nasi.
Akramakallahu, tambaya malam.
Eh, kun gane zancen? Yanzu ba za ka shiga cikin mushkila ba, shi ka tashin tafiya. Mutum da aka jinjina baban kama kuma kasa Hausa da wahala, ba ma Hausa ba, duk duniya Afirka da abin nan, yaro ina ganin cewa kana renonsa maraya, ka gan cewa ka bambanta sunansa da sunan 'ya'yanka, baya jin wani abu. To illan da manzala sallallahu alaihi wasallam ya hana kuma illa shi alfahari. Mutum gan babansa makawo ne, dan kawai ne, shi nemo wani mutum babba jinjina zuwa gare shi, shine illan. Ni dan gidan wane don alfahari, dan gidan wane me zai ma? Da ko yana da hankalin ka duba dan gidan wane, ba bani adam zai iya ma kansa komai. Wallahi duk wanda kake na kowa da komai nan ina daga cikin hanyar bawa, in ka kalli si to sai zaka ji. Wallahi duk wanda ka san abin da bani adam a ban kasa ba shi da wani abun da zai nuna a rayuwansa wanda zai iya kece ka ko cutar da kai, babu. Wallahi in ka duba shanan Allah daban ne. Shine kullu amliku lakum naf'an wala darra, kullu amliku lakum naf'an wala darra. Allah yake ce annabinsa yi shela gaya masu la amliku lakum nafsi, la amliku nafsi naf'an wala darra. Ni kaina li nafsi kai shela. Annabi shine fiye yin halitta ba ni baki ɗaya. Kullu amliku nafsi naf'an wala darra. Ya ce ba na iya mallaka komai abin da zai cutar da ni ko abin da zai amfani da ni ban da shi. Kai ai mutum yana karanta Qur'ani da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wala ba zai yi bid'a ba. Kul la amliku nafsi naf'an wala darra ila menene? Ila masha Allah. Shi ya ce bene walau kuntu a'lamu gaiba lastaksartu min khair wala menene wala wa ma masani su in ana ila menene ila nazir likaumi menene yuminu. Kaga abin da yake so ya ce da kai ba yanda za a yi ni la amliku li nafsi nafa wala darra, kuma ka ce da su kul la alamu gaiba, ban san gaibi ba. Shela Allah yake ce manzo Allah ya faɗa da na san gaibi abin da zai faru gobe da jibi, da na yawan yin alheri, an ce da ni gobe zan mutu. Duk mutum wanda ya yarda da lahira an ce jibi zaka mutu ko watan gobe zai mutu, wani ba zai fita masallaci mu ba, ya san Allah kenan. Ba wanda yake da kwanciyar hankali kamar dangi hannan a duniyan. Dangi hannan ba shi da tsoro, ba shi da fargaba, baya jin tsoron komai. Ina ganin dama kare yake lahiran mu, baya jin tsoro. To musulmin kirki ya san zai mutu, to abinci ba zai ci ba. Shi sai ce da na san gibla aksaksu min alkhair wa man masani su, da zan yawan yin alheri. Kuma mutum zo ya ringa wani tasuniya, ya ringa komba komba komba, ya ringa shirme har ido ko wanda aka haife shi ƙarshen duniyan nan a ce ya san komai. Menene wannan?
To dan adam dai dan adam a bar shi yanda yake, shi wanda Allah ya karrama shi. Sauraka duk mutum da kake ganin kana jinjina gunsa, babanka kuturu ne ba kawai ne, Allah ya gan shi haka, Allah ya so haka ne ya halce ka a cikinsa. Jinjina zuwa garin shi. Ko babanka John ne, ka ce Abdullahi dan John, wata nima ce. Amma yanzu a ga mutum wanda musulmi ko sallama baya yi, dan ƙwaya ne ma, amina alfahari shi babansa musulmi ne, da kyau. Amma kar ka cuce wani don ya musulunta, kar ka cuce wani don ya musulunta. Don fiyayyen mahaluka ban kasa su ne shi na Bakar da Umar da Usman, duk musulunta suka yi. In kana taba wanda ya musulunta, su kake tabawa. Wannan shi rayuwa ba alfahari. Babu shakka mutum zai ji daɗi babansa musulmi ne, kakansa musulmi ne, wani alfahari ne. Amma ba cika daina wani. Shi sa ana dan Abdulmutalib la fakhra. Ga kakana an san shi mashhure ne, amma ba da alfahari nake faɗa ba. Manzala shi da yi wannan kaidin sallallahu alaihi wasallam. Saura ka masu alfaharin ba san ciwon kansu, jahilai ne ma. Na'am. Haka Wangarawa iyayenmu da suke. Malam, Allah ya kiyaye da son zuciya. Gidanmu Wangarawa wanda suke gan su 'ya'yan uku ba ne, ko in za ma yaron suna ko wani salatin da ake yi ba shi ake ma kowa ba. Yaran gidanmu salatin da aka in za a yi suna salatinsa daban, ba koya ma kowa, shi kabilan Wangarawa. Kuma Wangarawa na akwai kabilan da ake kira Kambakte, su ne masu Kambakten na su ne masu cin limanci, su ne zuriyar limamu wanda su ne 'ya'yan uku ba. Akwai Gyabakate, akwai Watara, akwai kaza kaza. To Kambakaten su ne suna gan kamar su ne 'ya'yan uku ba na limanci. In za a yi suna akwai salatin da ake nuna 'ya'yan gidanku ne 'yan Kambakate, za a yi wani salati. Amma za ku je ku yi salatin, ku yi suna, ku ne kuke ma mutane suna, ku ne gidan liman. In kun je salati za ku yi masa ba da wanda kuke a gidan ba, saboda alfahari. Ba za a yi hasa ne min doni muminina. To duk irin waɗannan wannan duk ma'anzara lau biha min sultan. Da kafin ka sami yarinya gidanmu ka aura shan bincika. Yanzu ko irin mahaukatan masu warkewa Juma'a da Alhamis ya zo bashi za a yi, suna nan kamar masawa za a yi da su. Ai dama in ka je sojiya ma akwai da ba Kureshi a Jidda, Ta'if da abin na Urdun su ne. Shi kana da dangi wurin kaza kafin ka aure ba Kureshi. Wa yake tambaya yanzu? Jama'a, asalin shi zai bin Taimiyya fara, asalin a nan duniya zai saya. Duk asali a nan duniya zai saya. Allah yana karama asali ne don iyayenka sun yi abun kirki, shi kai maka yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama komai, ya Fatima binta Rasulullah salma shi ta minan mal. Ka tambayi duk abin da kake so, ki tambayi abin da kake so, la ugni anki yawmal qiyamah. Barantana wani sa ligar babba a cikin duhu na a cikin zafi ne yayi wani nadi da wani sanda yana ina na kariya kawai zai shiga da mutane a jannan. Kariya ake yi jama'a, ku fahimci wannan zancen. Kawai mutum don sa kaya da yawa a cikin zafi da wani nadi shi kenan yana ina lana bacci bai kiya da daren. Amma ce wai dan ajanna har ya ba da ajanna, wani ajanna zai bayar? Jahilci ne jama'a, ku fahimci wannan abubuwan. Mu ci gaba.
باب ميراث الأسير.
To.
قال: وكان شريح يورث الأسير في أيدي العدو ويقول هو أحوج إليه. وقال عمر بن عبد العزيز: أجز وصية الأسير وأتاقه، وما صنع في ماله ما لم يتغير عن دينه، فإنما هو ماله يصنع فيه ما يشاء.
Kaga Malam Buhari malami ne. Da an gama gado akwai mutane uku ko huɗu yake sai bayanin su wanda ba sa cikin gado. Farko, yaron da aka sinta ya bar dukiya ya mutu ba dangi, ya za a yi, wa zai ci gadonsa? Shi ya ce ba wanda zai ci gadonsa, kai da ka since su ba za ka ci gadonsa, shi ina da wasiti zai iya bar wasiti ka ci gadonsa, ka doki dukiyarsa baki ɗaya, ko ibar maka cewa gadon naka ne, amma ba za ka ci gadonsa kamar hanyar bawa ne.
Don kar ka doki bawan da yaron da ka sun ce ka doke shi bawa. Abin da yake so ya nuna, amma gadon ba laifi in ya ce doki dukiyata, ko ya mutu ma ba kowa, kai da family ka za ku iya ci gadonsa. Amma ban da yake hanawa kar ka doki dan sintuwa cewa bawa ne. Da yake na biyu shine mutum kuma da ya kasance ya musulunta annunka, da ya musulunta annunka ba shi da dangi, ba shi da kowa, shi ma ya bar dukiya, ba za ka mayar da shi kama bawanka ne, amma za ka iya cin gadonsa da wasicinsa. Kuma ya mutu ba shi da kowa, in ba bait malin kirki za ka jika doko ko bait malin ma kai na aula, yanda hadisin da muka fada a can, za ka iya cin gadonsa. Amma karce ka ce za ka ci gadonsa hanya cewa shi bawanka ne. Shi ne abin da ake magana. Na uku ma asir, wanda musulmi ne, abokanan gaba sun kama shi, ina annunsu, kuma shi babansa ya rasu. In an raba gado an kai masa nasa, kafin za su kwaci hannunsa. Shugaba, ka gane wannan karatun. Mutum ne arna sun kama shi, abokin gaba ne suka kama shi, shi na ake kira asir. Kuma ina can babansa mai kuɗi ne, shi babansa ya mutu. Shin za a ba shi gadon? Domin gadon an ba shi wancan arnan da yake hannunsu, kuɗin zai koma hannunsu. Shi na abin da yake sai ci nan. Kuna gane karatun kuwa? Ai nan wani bai sha koko ba ya zai ta ce nan wani ya babu mirasi asir, wanda amma asira ne na nufi musulmi ne, abokin adawa suka kama shi, ya gadinsa zai kasance? Na fata kuna gane wannan. To kaga waɗannan yaran sun saki abubuwa Boko Haram suka nuna yaran. Kaga wasu yaran da suka yi magana sunayensu musulmi ne, yaran matan wasu su musulmi ne. She a cikin maganganunsu suka ce to an aure da wansu, waye waliyinsa, waye walinta? Inda jina ke yi ita da an kama ta musulma ce, an musulmi, kaddar babanta jabu ne, ina sallah, ina azumi, ina da tauhidinsa, wai kafirta babansa ka ƙwace walintakan annun baban. Inda jina ake da gaske, kaddara abin da kake yi, muna ƙarƙashin nasara, ana hukunci constitution ba daidai ba. Wannan ya fito da ni a cikin addinin musulunci? Ko baka da magabata tukun, baka da magabata ko ƙwaya ɗaya, baka da magabata, la sahabai wala zuwa har Ibn Fodio. Ba yanda za a yi na kasan da ba hukunci a ce ni kafiri ne, ko na yarda da wannan hukuncin cewa kan darura cewa an amma ban da abin da zan yi ne, ba dalilin da ka kafirta ne. Don dan sanda an sace min kuɗi yanzu, ko an sace min akuya, na kira dan sanda ya ƙwace mu, ba za a ce na kafirta ba. Domin ba su yi karatu ba. Kaga za ka iya rayuwa mutanen da ba musulmi ba ne, ko cikin musulmi ne, amma kun kasa tabbaka abin da Allah ya ce a yi, amma ba za a kafirta ku ba. Ku ba kafiri ba ne, shi dai a kira ku sabo. Dalili kuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban halitta a duk duniya da lahira. Shekara 13 ya yi a Makka. Daidai da raba mutane fada da nassin Quran da hadisi ba shi da iko a lokacin Makka. Ya rayu kuma. Da ya zo Madina ma yaushe fara? Qur'ani ne ya santa ma cewa in Yahudu da Nasara sun zo gunka ka masu hukuncin Allah. Ba dole ba ne, in ka so ka yi, in ba ka so ka bari. In ka yarda ka masu, in ba ka so ka ƙyale su. Hukuncin Allah ne fa, amma ba faranta masu ba. Shi ka doki aya, in ka doki aya, man lam yahkum ma anzala Allah, fine. Ka wa man lam yahkum ma anzala Allah, anzala Allah me yake nufi? Kadai yanke annu ne? Ba abin da ake tuhuma mu kenan.
Tauhidi hukuncin Allah ne, aure hukuncin Allah ne. Shi sa Allah ya ce wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsa. Sakin duk abin da ya shafi wannan tauhidi, in hukmu ila lillah. Yanzu mun samu kanmu, maimako ka taimaka da ilimi a koma, to yanzu yaran da kuka kwata kun mayar da su bayi ne. Shi sa kuka zama waliyansu, ku aura ma wanda kuka gin dama. Me za ku je ku gaya wa Allah? Wa ya gaya maku da arna ne ma wani abu ne mai sauƙi. Lannan wanda take mangana musulma ce. Jama'a, yaudara kai da fahimta nususu a murde ba ƙaramin fitina ba ce. Najashi musulunta ya yi, kuma lokacin shi ba talaka ba ne, babba ne, shi ne shugaba. Ibn Taymiyya yake cewa ba wani dalilin da ya nuna cewa an gan shi mai yana sallah, ɓoye addininsa yake, ko sallah ma bai iya yi ba. Amma da ya mutu, shi da Allah ya sanar da annabinsa, amma Najashi sallah musulmi ne. Jama'a, Najashi ba da yana da iko ya ilanin addininsa kuma ya hijira zuwa Madina, ina da wannan iko don shi ne mai mulki annunsa power. Amma yana tsoron ficinan mutanensa, ya ɓoye addininsa. Ashe wani hali musulmi za su iya shiga, halin da muke ciki yanzu na Turai da sun yi cade musulunci, wayansu musulmin kuma gyabu ne, ba ma sun fahimci addinin ba. Ba abin da ya she mun koma koyar annabi a fahimta da al'umma musulunci addininsu. Amma abu ɗaya ne, ba wani addini zai hana mu yin tauhidi ko sallah ko azumi ko zakka ko haji. Waɗannan shine rukunin. Amma ka zo ka kafirta mu, ka gan tasarrufin su ya nuna cewa mu duk an kama mu bayi ne. Shi sa ake ta kashe wanda suka mutu. A zo masallaci a sabon ka mutu, ma'ana an kashe arne. Shi musulmi ne, kai arne ne kana sallah. Bawa ne fa manzala ya ba wani mutum sallallahu alaihi wasallam, shi bari wasiti. Ya ce manzala me zaka gaya da wannan bawa? Ya ce in tashi na gan shi na sallah. Bawa nan kama su daga fagen yaki ne, sallan yaki ce shi. In tashi mutum kirki na gan shi na sallah. Dan wanka ka zo sahu ka saki bam ka ce kafiri ne. A jama'a ana fada yara suna ce wai a ji tsoro, a ji tsoro. Waɗannan sun kashe kama me da jama'a su fahimci wannan gurguwan akida. Saboda mutane yanzu ba abin da ba sa yi. Kwanan da nake gaya maku aka yi taro, wani gwamna ya gayyace mu. Wallahi malam mun je, abin da yake fada cikin wannan Ramadan an doki Quran izm 60 an sa shadda.
Inna lillahi wa inna
Rubutun nan irin rubutun nan abin nan rubutun na Zaria an sa ba masallaci ɗaya ba biyu ba uku ba.
gida.
Wannan watan Ramadan zuwa yanzu Qur'an ake zuba cikin shadda bayan gida. Lokacin bayan ya mura auren ba wani karnin kudu a wurin. Masallacin Juma'a na kasan arewa. Kuma la'alla su waɗannan statin su suna intiba ne, suna izina ne, ana yin shi a wurare da dan dama, don ana yin sa nan wa zai gane. Kuma masallacin Juma'a ne aka zuba tsakiyar masallaci aka yi bayan gida.
Ya hayyu ya qayyum.
Inda lalace al-musulmi ya kai haka ne. In ba ilimi ba ya zaka yi da wannan mutum? Saboda wanda masu sai da magungunan nan, wasu magunguna gargajiya na fakewa da magunguna ne, bokaye ne wasu. Ba wanda ke wannan shi boka. In al'umma lalacewa ya kai haka, ka kashe shi, in ka kashe shi na zaka kai shi. Ko ba kure shi bai taba wulaƙanta Qur'an kamar yadda ake yi ba. Saboda me in ka duba kasan na yanzu, kuɗi shine Allah. Duk kowace hanya za a samu kuɗi shayin shi. Ka gan sa ake ba su, boka ne ke ba su wannan sa. A yi wannan za a samu kuɗi ko a samu mulki ko a samu wani masai. Yanzu ana da yara suna ba wani labarin, ban san ingancinsa ba. A nan cewa wani ya kashe kanwarsa shakike uwa da uba ɗaya, ya ciro wani abu a jikinta zai nemi kuɗi. To kuɗin man da an san me ake yi ma menene ne mulkin ma da ake yi menene? Ku tambayi shugaban kasa, shin mulki ne yana jin daɗi ne kamar ina mulki? In ba bala'i da so fita cikin kunya i gyara al'umman da suke ciki ba.
Jin daɗi ke ji ne? Wai shi Buhari shi na jin daɗin mulki ke ji. In ba kullum a cikin damuwa yake yadda zai fito da al'ummansa, yadda su za bacci ma wata na ba zai samu ba. Inda ya damu Allah zai tambaye shi. Mulki wani siya ne? Har ka zo ka kashe mutum don ka ci mulki. Wasu da alama kansila ne. Saboda mulkin ba wani abun tsiya ba ne. Inda mutum da ya san Allah, mulki ba abun tsiya ba ne. Duban mulki yadda yake kai, mulki yadda ake yin mulkin Najeriya yanzu, ya za a yi? Buhari fa da shi ne mulki ike mulki. Lokacin da aka kawo ina budget naku aka kawo, ya ce akwai wani shirme a ciki. Aka ce ya cika da sanani, mutane suna mutuwa, za a mutu, za a rayu, waye mutu waye raya. Ya ce da akwai wani abu aka yi fitina, ya sa hannu. Yanzu su waye suka fara cewa akwai cusa a ciki?
Su ne kansu.
Tina talakawa da suke cewa Buhari ya cika sanantawa, mu ba wai Buhari muna masa kamfani ba ne, mu ba damu ba, amma muna neman adna mutum da zai ke ci kasan, wanda zai iya kwatanta gaskiya kowa ya shi. Barai ne sun yawa, masu sun sa wando auduga suna da yawa, ba sa iya sallaka wuta. Dan Allah lokacin da suna sata wannan kuɗin, wannan lokacin an kama mutane an maka su a kurkuku, amma zuciyansu ba sa ji cewa mu maza kama mu mun sauka. Kai na ji wani mai yake cewa shi mai yana so a kama shi domin daga baya zai zama masa ɗaukaka. Wasu 'yan siyasa suna so a kama su daga baya ce sun ɗaukaka, sun yi gwagwarmaya. In ba mutuwan zuciya a kama kai barawo, daga baya kuma ka zama mai mutunci. In ba talakawa ba san abin da suke yi ba. Ko maguzawan Turai in ka riga ka sata kai banza ne. Wani ma kashe kansu suke a cana. Mutane suke cin kanangare. In mutum ya sata, masu cin kanangare da abin nan maciji. In ka sata kashe kanka yake, kashe kansa yake, saboda ina gani ya fito cikin bani Adam ya rena kansa. Kai musulmi sunanka kaza, ma sata kuɗi ado kake suka mai da shi. Da sauƙi. To me aka ce ne?
An karanta قال شريح يورث الأسير.
Eh, wa kana Shuraih, na fatan gane Shuraih ibn Haris Alqadi Alkindi Alkufi, na fatan gane babban mutum ne. Yake cewa yuwarrisu asira fi aidi adu, ya ce in dai dan wanku yana hannu abokan adawa, dalilin da ya sa muka shiga cikin wannan magana kenan. Yanzu yan Boko Haram sun kama mutum, shi mai da shi bawa. To ba a mai da mutum bawa shi mutum da yake Allah da manzansa kafiri ne tamaman ko ta ina, shi ake masa wannan abu. Amma ko Qurayshawa ne suna kafircin su, manzo Allah bai mai da su bawa ba, bai mai da su bayi ba, in ta su yayi. Wa yaqul, ya ce ku bashi kudinsa. Wa yaqul huwa ahwaj ilai, ya ce yafi buƙata kuɗin ma, gadon ku riƙe, lala abokan adawan za su rubuta masa ce yan ta kansa, sha doki kuɗin gadonsa a ce yan ta kansa. Shure ya ce ku bashi gadonsa, amma ba za a ɗauki kuɗin a ji a bashi yana nun arnan ba. Arnan sun yi wannan shi su ta riƙe kayansa, sun ce musulmi suna da kuɗi. So na mutum ya zo kato a nan ina numfashi ya ce ya musulunta, kuma so ku tara masa kuɗi, kuma ba musuluncin kirki ba ne. Allah ya kiyaye. Wakala Umar bin Abdulaziz agizi wasiyata asir, ya ce wanda yake annun maguzawa musulmi in ya bari wasici a cikin dukiyansa, ku zarce da wannan wasicin. Wa atakuhu, in ya yanta bawa ku zarce da shi. Wa ma sana fi mali, duk abin da ya ce a yi na cikin dukiyansa a yi masa. Malam ya tagayar an dinihi, in dai bai canja addininsa ba. Fa inna huwa maluhu, ya ce ko da ina annunsu a can dukiyar nasa ne, yasna fiye ma ya she ya abin da gin dama. Wannan shi na abin da nake su kuma maimaita. Na fata an gane. To musallaka na mu koma can don da raya muke yi. She kuma babul alqaf ko?
Na'am.
To na kai akwai lokaci?
Akwai.
A na gaya maka gagan zance.
Akwai minti 12.
To.
باب القائف.
قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل علي مسرورا تبرق أسارير وجهه، فقال: ألم تري أن مجززا نظر آنفا إلى زيد بن حارثة وأسامة بن زيد، فقال: إن هذه الأقدام بعضها من بعض.
Addinin mu addini ne na a bayyane ke babu wuya a ciki. Akan gano hanyar mutum cewa wannan dansa ne wannan a bisa ilimi, ba laifi a cikin shari'ar musulunci. Na fata kuna gane wannan. Mutum ne akwai wanda Allah ya ba su ilimi, wanda ya gan annunka ko kafanka zai ce ka yi daidai kamar wannan shine babanka, wannan ba babanka ba ne. Shari'a yadda a yi wannan. Shari'a musulunci ya yadda a yi wannan. Shari'a baya kin ilimi, addinin musulunci baya kin ilimi. Don haka gwaje-gwaje likitoci, mutane sun zo suna musu a kan da waye ma yarinya ciki, an gwaje-gwaje an tabbatar da wannan jinin haka ne, a tabbatar da shi. Don ba kowane zina na ake li'ani ba. In saurayi ya yi zina da yarinya, saurayi suka yi fyaɗe da yara, yara uku suka ma yarinya fyaɗe, dukan sun ce ba su suka masa ciki ba, a gwada ginin. Duk wanda aka tabbatar da jini ya yi kamar jinjirin, a doko yaron a maka masa kula da lafiyan yaro da uwan, a masa bulara. Shara bai hana ilimi ba. Shi sa wasu jahilai masu yanayin iska, yadda iska yake kadawa, a ce ana sata, ana fata za a yi ruwa gobe, za a yi jibi, aka ce sun san gaibi. Ba gaibi suka sani ba, sani waye babanka in ba Allah ba, ba wanda san wannan. Don nutfa mani ba inda za a san wa zai, ko iyayen ma ba san, ko macin da take ciki, in dai mutum biyu uku ne suka sadde ta, ba inda za ta gane cewa cikin waye ne. Shewa shi Allah. To amma shari'a ba da dama wanda suna da ilimi daga kafanka da kafan babanka sai gane. Shi shari'a yarda da wannan abu. Ashe mutum in ya gano inda iska yake kadawa, ya ce za a yi ruwa da san menene sansan da waye waye da suke ta kiriyan wata na lannan, an ce a waye girma za a yi ruwa, lannan aka yi bala'in ranan ma aka ce za a yi ruwa kamar bakin kwara ko bakin buhu ba yi ba, duk fakewa ne. Karo kallawo wai bakin kwara bakin buhu ma ba yi ba. Kaga wannan yake gyawon su jahilai ce wai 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 sabuwa gaibi ba a'a, in ka doki hanyar ilimi abin da shara ba su tsafi fada sihiri ka yi duba, a'a, amma ilimi abin da aka baka dama ba laifi ba ne. Ba abin da ya san ciki me a cikin yaran da yaro yake jinjiri, amma an doki inji an gwada an gan cewa namiji ne, hanyar abin da Allah ya baka ilimi ka san ba za a ce wannan gaibi ba ne. Amma ha kawai ka ga mace tana cike ka ce tana da wannan sharabi baka wannan ma fada za ka yi karya kake. Shi na abin da ake magana. Ashe za a iya gane yaro da wani mutum, shi kuma ba wai zancen malami ba ne ko wani abu ba ne, a'a fitra ce. Wala muna yara muna zuwa gona, akwai wasu mutane da lokacin wa yake da takalmi karon kallon shekaru 50 da in za ku tafi gona ma wallahi ba silifa. To wani ya in ka taka ya shaka tafiya, she ce kafan wani ne, wallahi kuma haka ne. In da na cewa almajirai wani bai tafi gona bai ce ai kafan wani ya wuce, ya wuce ya tafi. Kafa ne takowa yau da gobe, ilimi ne, ba za a ce gaibi ba ne. Na fata kuna gane wannan. Eh.
Karamkallahu, kamar irin a wancan zamanin da za su gane irin sawun cewa ƙafar wane ne, muna da irin ba'azin irin waɗannan.
Har yanzu in ka je kawai akwai shi har gobe. Duk wanda suke kawai sun san dangi, ilimi ne, fitra ce. Da kuma yau da gobe. A ga muku wucewa ne, ko mu lokaci muna yara, dan wanmu ya taka ya tafi, za in dai baya sa takalmi za a gane kafansa ne. Yau da gobe wucewa kana gane shi. Na ganin za mu saya gobe shi mu tashi wannan albabul kafin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا.
حبك قد زكى قلبي وطابا، ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا؟